Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Zakaran da Allah ya Nufa da Cara. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Zakaran da Allah ya Nufa da Cara, kashi na 37. Ja bayan Mira ta yi a tsorace, jikinta na rawa, ce, "Don Allah ka yi haƙuri, na ɗauka baka ji bane ba." Wani mugun tsaki Dr. Umar ɗin ya ja kamar ya make ta haka yake ji dan haushi. Juyawa ya da nufin tafiya a hanzarce. Mira ta ce, "Dama cewa zan yi don Allah ka bar ni na koma school." Cak Dr. Umar ya tsaya, shi bai juyo ba, shi bai yi magana ba. Mira na gana haka ta ɗan matso kusa da shi ta ce, "Wallahi duk bana jin daɗi, zaman kaɗaici ya mini yawa ne kuma." Bata ƙarasa maganar da take furtawa ba ta ji an ɗebe ta da wani irin gigitaccen mari. Saboda zafin marin da ya shige ta, sai da ta yi wata irin katan katanwa. Saura kaɗan ta zube ƙasa ta ji an cakumo hijabi ɗin nata. Dr. Umar ne ya riƙe ta sosai, jikinsa na bari saboda tsabar ɗacin ɓacin ran da yake ciki a yanzu. Ashe shirin da ya yi tsumu kurum yake yana ƙoƙarin controlling anger ɗinsa. Ya ji ta ci gaba da magana wanda yake jin kamar ana ɗura masa darma ne a kunne. Idonsa ne ya yi jajir yana fitar da hanci hucin zafi, ya fara magana a kausashe ce, "Kina so ki koma school? Kaɗaici ya dame ki?" Ya yi magana yana tsare ta da ido. Mira da tun ɗazu take ambaliyar hawaye, ba damar ware baki sai jan zuciya. Ta kasa ce masa komai, jikinta ita ma sai rawa yake yi don azabar da take ciki. Tsaki Dr. Umar ɗin ya ja yana ƙara tamke riƙon da ya mata ya ce, "Kin ƙara tabbatar mini da ke ɗin kwata-kwata baki da hankali, wawiya ce ke, baki da tunani. O na manta, kina son haɗuwa da shaiɗanin naki da ke waje ko? A no wonder zaman kaɗaici ya dame ki domin kin kwana biyu ba ku keɓe ba ko?" Mira da ke jan zuciya da ƙyar saboda mugun shakar da ya mata ta hau girgiza mai kai, da ƙyar take faɗin, "Wallahi ba nufi na ba kenan." Buge mata lips ɗinta da hannu yana faɗin, "Dala yi min shiru, an gaya miki ban gane shirin ku bane ba? Kun ɗauka kowa ma irin ku ne mai kwakwalwar kifi ko? Saboda ki taya shi zubar mini da mutunci kika zaɓi ya tuɓe miki kaya a filin Allah kuma." Da hanzari Mira ta katse shi da faɗin, "Haba ya Umar, ni fa ba haka nake ba. Ka daina zargina akan abin da babu tabbas." Binta da kallo yana sake haɗa rai sosai ce, "Musu zaki mini?" Girgiza kai Mira ta yi tana jin zuciya a zuciye ya sakar mata hijabi ɗin, saura kaɗan ta faɗi saboda yanayin sakin na mugunta da ya mata. Hakan ya ba Mira damar matsawa can nesa da shi tana share hawaye. Cije lips ɗinsa ya har ya juya kuma sai ya juyo yana duban ta ya ce, "Ke." Mira da ta sunkuyar da kanta ta ɗago tana kallon sa, duk idon ta ya ja. "Biyo ni, ba zan barki a gidan nan ba don ban yarda da ke ba." Yayi magana yana wucewa gaba. Bin sa da kallo ta, anya ta ji daidai kuwa? Wata zuciyar ta ce ta ƙara tabbatar masa da zancen nasa, hakan ya sa ta bi shi da sauri. Dan har ya shige mota, ƙoƙarin buɗe baya take yi Dr. Umar ɗin ya ciyo tare da zube mata zakunan idanunsa akan ta ce, "I'm your driver, I'm your driver." Ya yi maganar yana sake wara mata idanun nasa. Jiyowa ta yi a ruɗe ta dawo ƙofar gaba kamar wacce aka shafe mata komai na kai, haka ta yi ta ƙoƙarin buɗe ƙofar ta kasa saboda yadda hannunta yake rawa. Tsaki Dr. Umar ɗin ya ja mai ƙarfi yana mai bankaɗa ƙofar da gayya har ta same ta a ciki. Rike cikin nata Mira ta cikin zogi ta ji ya ce, "Za ki shigo ne mu tafi ko sai na fito wajen, ko sai na fito wajen?" A firgice Mira ta faɗa motar ta sa tasa tana dafe cikinta da yake mata ciwo, da ƙyar ta ja murfin motar ma saboda yadda ta ga ya fisgi motar da sauri. Limshe ido Mira ta haɗi da kifa kanta cikin bisa cinyarta tana share hawayen masu ɗumi da suke zubo mata. Direct kamfani ɗin da yake aiki ya wuce da ita. Lokacin da suka isa, Mira kanta a duƙe yake, bata ma bata san sun iso ba sai ƙarar rufe ƙofar sa da ta ji yayi. Ɗaukowa ce da sauri tana bin sa da kallon mamaki. Bai mata magana ba ya gaba abinsa. Ganin haka ya sa Miran ta fito da sauri ita ma don bata ga amfanin zaman nata ba. Fitowa take da wuya ta tsinci kanta da karewa yanayin kamfani ɗin kallo. Ba ƙaramin mamaki te ba don tabbas tana jin sunan kamfani ɗin nan, a nan Dr. Umar yake aiki. Ba ta da wannan amsar tambayar tata, don haka ta bi bayansa da sauri domin Ya fara yi mata nisa. Kanta ne ya sake ɗaurewa, musamman da ta ga duk wanda ya wuce zai duka ya gaishe, sai ka ce shi ne mai kamfanin ma. Haka ta dinga bin sa kamar jela, yayin da Dr. Umar ɗin yake tafiyarsa cike da izza, ransa a matuƙar haɗe. Duk da wannan gaisuwar da sauran ma'aikatan suke masa, baya kula su. A haka suka ƙarasa harshen sama, ya buɗe ƙofar ofis ɗinsa ya shige. Mira na zuwa daidai ƙofar ta ɗaga kanta sama tana ƙarewa sunan ofis ɗin kallo. "General Manager," ta maimaita hakan a ranta. What? Me hakan ke nufi? Ya Umar yana doctor ya koma general manager na kamfani? Ta yi wa kanta wannan tambayar da babu mai amsa mata. Tura ƙofar ita ma ta da sauri, ta hango shi yana ƙoƙarin buɗe wata ƙofar da zai sada shi da ainihin ofis ɗin nashi. PA ɗinsa Habib da ke gyara takardu ya taso da sauri yana tare Mira ɗin ya ce, "Ke wace ce ke da zaki wuce mutane ba magana? Ko an gaya miki dandalin mabarata ne nan?" Ya yi magana cikin tsawa. Buɗe ƙofar Dr. Umar da bai yi ba kenan. Ya juya a zuciya da sauri Habib ya ce, "Sorry sir, yanzu nan zan sa ta ta bar nan wajen. Mutanen nan da kulafaci sun fiye nacin roƙo." "Enough, Habib," Dr. Umar ya furta hakan cikin ƙaraji, zuciyarsa na zafi. A tsorace Habib ɗin ya ja gefe, jikinsa na rawa, don zuwa yanzu shakkar Dr. Umar ɗin yake yi. Kallon yanayin ofis ɗin Dr. Umar ɗin ya ga babu alamar shara. Ya tsaida kallonsa kan Habib da ya takure waje ɗaya ya ce, "Me yasa yau ba a gyara wajen nan ba?" Ya yi magana yana tsare sa da ido. Cikin kaɗuwa Habib ya ce, "Har yanzu mai aikin bai iso ba, bai iso ba ne?" Dr. Umar ya ja tsaki ce, "Ka je yanzu nan ka tattaro duk wani kayan aikin da za a gyara ofis ɗin nan ka kawo mani." "Okay sir," Habib ya furta hakan da sauri yana barin ofis ɗin. Yayin da shi kuma Dr. Umar ɗin ya shige nasa ofis ɗin, ko kallon ɓangaren inda Mira take bai ba. Mira da ta sha jinin jikinta ta takure waje guda, ta kasa koda ɗaga ƙafa ɗaya gaba ɗaya. Hankalinta ne ya sake tashi bisa ganin isa da mulkin da ta ga Umar ɗin yake nuna a wannan kamfani ɗin. Lallai ta ɗauro dala babu gamu, domin sha'anin Dr. Umar ya girmi tunaninta. Kamar ba za ta bi shi cikin ba, ta ga cewa babu amfanin ta yi ta tsayuwa ba tare da ta san matsayin zuwanta a wajen ba. Yasa ta bi shi har cikin ofis ɗin. Yana zaune kan dogo kujerar da ke cikin ofis ɗinsa. Wasu takardu ne yake dubawa, da alama suna da muhimmanci yadda ta ga ya ba da hankalinsa wajen sosai. Daga gefen ƙofar ta rakuɓe, bata ƙarasa ciki ba, tana daidaita tsayuwarta kenan Habib ya shigo da sallama. Dagowa Dr. Umar ɗin yana kallon sa bai ce komai ba. Habib ya ce, "Sir, kayan suna nan waje, duk na kawo." Girgiza kai Dr. Umar ɗin ya kafin ya ce, "Ka je can waje ka jira kafin a gama." Da mamaki Habib ya kalle shi, ya kalli Mira da ke manne jikin ƙofa kamar kadangaruwa a takure. Ya buɗe baki zai yi magana, Dr. Umar ya katse shi da tsawa yana faɗin, "Ko baka ji abin da na ce bane ba?" A ruɗe Habib ya ce, "I'm sorry sir." Ya yi magana yana juya da sauri don barin ofis ɗin. Shiru ofis ɗin ya ɗauka kamar ba mutane, sai ƙarar takardun da Dr. Umar yake dubawa a hankali. Mira kam kallon ikon Allah kawai take a gun miskilancin Dr. Umar ɗin. Kamar daga sama ta ji ya ce, "Ki je ki ɗauki kayan aikin da Habib ya kawo, ki fara gyara wajen kafin ki shigo nan, shi ma ki gyara." Ware ido sosai Mira ta yi da mugun mamaki, bata san lokacin da ta ce, "Ni ɗin?" Ɗago dara-daran idanunsa yana kafe ta da su ya ce, "A'a, ni." Ya yi magana yana binta da mugun kallo. Kama bakinta Mira ta yi, bata ce da shi komai ba, kawai ta juya cikin tsananin tausayin kanta ta bar masa ofis ɗin. Tana fitowa ta tarar da kayan inda Habib ya ajiye. Kallon su ta yi tana ɗan goge ƙwallon da ta ziraro mata ta wutsiyar idanu. Ba ta da zaɓin da ya wuce ta yi abin da ya ce ɗin. Don haka ta zage sosai ta gyara inda PA ɗinsa ke zama. Bayan ta gama ne ta shiga ciki inda yake har yanzu yana kan kujera. Bata yi masa magana ba, ta fara aikin ta, shi ma bai ɗago ya kalle ta ba har ta gama gyara wajen ta shige cikin toilet ɗinsa. Shigar ta toilet ɗin ke da wuya aka turo ƙofar ofis ɗin. Dr. Umar na zama kenan shi ma akan kujerar aikinsa ya ji turowar ƙofar har da sallama cikin siririyar murya ta ja hankali. Zamansa ya gyara kan kujera kafin ya ɗago kansa ya tunzure ya ce a tunzure, "Wai ke wace irin maiya ce ban sani ba?" Salma da ta sha kwalliya sosai, fuskar ta cike da annuri, ta matso gabansa cikin takun yanga tana juya cikakkun hips ɗinta ta ce, "Haba mana doctor, calm down, menene abin zafi kuma?" Ran Umar ne ya sake ɓaci, zai yi magana kenan Salma ta tare shi da faɗin, "Ai na ga saƙonka na korar da aka yi mini, shi yasa na zo yi maka godiya." Tsaki mai sauti Dr. Umar ɗin ya ce, "Ko ki fice mini a ofis Ko na sa a kira cleaners ɗin kamfanin ɗin nan su fitar min da ke. Yar dariya Salma ta tana ɗan rankwafowa kan tebul ɗin gabansa ta ce, "Dr. Umar kenan, na ji da farko kamar ka ce mayya." Yes, mayya ce, amma mayyar da take kwana da tashi da kwaɗayin samun ka. Ta karasa magana tana ƙyasta masa ido ɗaya. A tunzure Dr. Umar ɗin ya tashi yana faɗin, "Cleaners!" Da ƙarfi, duk ya mance ma ba lalle su ji shi ba. Sai dai kash, daidai lokacin Mira ta fito daga toilet ɗin nasa tana gyara zaman hijabi ɗinta. Dukkan su juya suka yi suna kallonta. Ita ma ɗagowar da za ta yi ta gansa a tare. Salma ce ta kwashe da dariya tana nuna Mira ta ce, "Wai dama irin wannan cleaner ɗin ne za su fitar da ni?" Ta yi magana tana nuna Mira. Wani irin shock ne ya kama Mira ɗin. Ranta a mugunce, a mugun ɓace ta dubi Dr. Umar da shi ɗin ma yake tantance sunan da aka kira ta da shi. Mamaki ne sosai ya kama shi da ya ga ɓacin rai ƙarara akan fuskar Mira saboda sunan da Salma ta kira ta da shi. Duk irin cin zarafin da yake mata, bai taɓa ganin ɓacin ranta haka ba. Hakan yasa take ji wani ɗan guntun tunani ya shige shi. Komawa mazauninsa ya zauna yana ɗan murmushin gefen baki. Da alama zai yi amfani da Salma wajen muzanta Mira ɗin. Hakan yasa ya ɗago da kansa, fuskarsa kadaran kadahan, yana duban Salma ya ce, "Alright, mu bar wannan maganar. Ki same ni gobe around 11 a.m. sai mu tattauna a kai." Ya yi magana cikin kulawa. Dubansa Salma take da mamaki, anya kunnenta ya kauji sosai. Karkaɗa hannunsa gaban idon Salma ya ce, "Ya dai?" Ya yi magana yana kallonta a nutse. Salma da murna ta kama ta ta ce, I'm really sorry." Dr. Umar ɗin ya katse ta da sauri yana sa ɗan yatsansa a baki. Shiru Salma ta tana murmushi ta ce, "Okay, bye." Ta yi maganar tana juya a hankali, hips ɗinta na cewa bye bye saboda irin juyawansu da take yi. Dan sata kallon Mira Dr. Umar ɗin ya ga ta cika ta yi fam. Hakan ya sa ya daɗa mai da hankalinsa sosai kan Salma da niyyar cusa Mira takaici saboda ta ga ya bi ta da kallo. Sai dai kash, irin juya hips ɗin da Salma take sai da ta sa mazantakarsa ta motsa har wani ɗan girgiza ta yi. Abinka da dama can bai gama warwarewa daga takurar da lollipop ɗin tasa ta yi masa jiya ba. Da sauri ya kawar da kansa yana dukar da shi tare da yin istighfari. Fitar Salma ke da wuya ya ba wa Mira ƙwarin gwiwar matsowa inda Dr. Umar ɗin yake. Ranta a ɓace ta ce, "Yanzu abin da kake min bai wadatar da kai ba, har sai ka kawo ni wajen aikin ka, ka zubar mini kima da mutunci na a idon duniya?" Ta yi magana kamar ta fashe don haushi. Gaba ɗaya wani irin makakin kishin Salman ne ya taso mata. Dagowa Dr. Umar ɗin ya zuwa yanzu fuskar sa a ɗaure take sosai ya ce, "Au, ashe kin san me ake kira da kima da mutunci? Shine kika watsan min nawa?" Ya ƙarasa maganar da ɗan ɗaga murya. Sun koyar da kai Mira ta tana ɗan share zafafan hawayen da suka zubo mata a hankali. San bata da bakin magana kuma yanzu ita kam yaya za ta yi da goge wannan bakin taban da ta yi masa ne? Zatonta abin da ta yi shine zai kawo maslaha ga rayuwarsa, ashe rusa masa rayuwa ta ta kashe shi da ransa bata sani ba. Tsaki mai sauti Dr. Umar din ya ja, bai ƙara bi ta kanta ba, ya ci gaba da aikin da ke gabansa. A wannan rana dai haka Mira da Umar suka kwashi awanni a ofis, babu mai cewa da ɗan uwansa cikanka, ko lunch ba su ba. Ko da yake bata sani ba ma ko shi ɗin yayi, domin ya fita na wani lokaci ɗazu. Ita ɗin ce dai kamar wata mai azumi, sai dai ta yi ta share kwalla lokacin bayan lokaci har lokacin tashi yayi. Ko da ya zo tafiya ma sai da ya je har jikin ƙofa ya waiwayo, tana rakuɓe daga gefe a zaune ce, "Za ki taso mu tafi ne ko kuwa a nan za ki kwana?" Ya yi magana yana binta da harara. Tasowa ta yi da hanzarinta domin ta gaji dama da wannan zaman. A haka suka sauko har zuwa can inda ya fakin ɗin motarsa. Direct unguwar su Abba ya nufa, dama tun jiya bai leƙa ya ga yadda Abba yake ba. Mira da kanta ke duke sai jin tsayuwar mota ta ji, ashe har sun zo. Shiru yana tunanin shiga da Mira gidan wajen Abba. Ya san idan Abba ya kalle ta a wannan yanayin zai iya tuhumarsa, duk da ba zai yi magana ba, ya san zai nuna alama. Kallon gorar ruwan gefen sa ya ciro a hankali yana duban ta ya ce, "Ke?" Mira da har yanzu hawayen ba su daina zuba ba ta ɗago da kanta a hankali tana kallon sa, duk idonta ya yi ja. Kawar da kai yayi yana miƙa mata gorar ruwan da ke hannunsa ya ce, "Karɓi wannan ki wanke wannan hawayen munafuncin Da kike yi bana son ganin sa. Yayi magana yana cilla mata robar jikinta. Ɗauka Mira ta har yanzu jan zuciya take yi, bata ce masa komai ba. Ta buɗe motar kaɗan ta fara wanke idonta, sai da ta gama ta rufe marfin, muryarta a dashe ta ce, "Na gama." Juyowa Dr. Umar ɗin ya ga har yanzu ƙwalla bata bar idonta ba. Ya ce, "Sauran munafukar ƙwallar da kika bari fa?" Ya yi magana yana tsare ta da ido. Dukar da kanta ta yi ƙasa ta ce, "Ka yi haƙuri, hawayen ya ƙi tafiya ne." Tsaki Dr. Umar ɗin ya ja ya ce, "Look, ba na son gulma. Duk yadda za a ki domin wannan shegun hawayen naki su ɓace daga fuskarki, don ba za mu shiga gida a haka ba." To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauki da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu ni lafiya.